Bi zalika. Sharadi na farko game da shaidar zina, su zama mutum huɗu. Sharadi na biyu, an yakunu rijalan kulluhum, dukansu dole su zama maza. In ka dubi yanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci shaidun, yana kawo su da lafazin maza ne ba lafazin mata ba. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, laula ja'u bi alaihi bi arba'ati shuhada. Kaga duk wannan lamiri ne da ke nuna maza ne. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ya gwada cewa shaidun, sharadi na biyu, wato shaidu da za su tabbatar da zina ba mata ba ne, maza ne. Ka'ida ce, maza ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Na'am, matan suna iya shaida, amma ka'idar su tana akwai mace biyu take zama shaidan mutum guda. So kaga tunda Allah ya ce maza za su yi shaida a samu mutum huɗu, wannan shine ka'ida. Tunda Ibnu Qudama ya ce fi shuhudi zina sab'atu shurut, ya ce na farko shine ya zamanto an samu shaidu huɗu. Sharadi na biyu fa, waɗannan shaidu dole ne su zama gaba ɗayan su maza, babu mace a cikin su. Yana bayani a kansa, ya ce sannan kuma waɗannan shaidun wato dole ne ya zamanto sun ga abin a lokaci guda, ba wai lokuta daban-daban ba. Ka'ida ne ya zamanto a lokaci guda suka ga abin da ya auku. To sannan Allah subhanahu wata'ala yake inganta wannan shaidar tasu. Amma idan babu hakan, to akwai laifi. In kana ba'dhum nisa'un la yuktafa bihi, idan aka samu mata a cikin su, to ba a wadatuwa da waɗannan adadin. Yanda Allah ya faɗa ɗin nan, shaidu mutum huɗu, ka'ida ne ya zama haka. Na uku, alhurriya, dole ne shaidun gaba ɗaya su zama masu yanci. Fala tuqbalu fihi shahadatul abid, ba a karɓan shaidun bayi. Saboda idan aka ce mutum bawa ne, saboda tsoron mai gidansa yana iya faɗin abin da ba gaskiya ba ne, yana tsoron kar mai gidansa, mai mallakansa ya cutar da shi. Kuma a nan duk malaman sunna sun yi ittifaki a kai, shi yasa Ibnu Qudama ya ce wala na'lamu fi hadha khilafan. Sharadi na huɗu fa, al'adala. Waɗannan mutane huɗu da za su ba da shaidar sun ga wane yana zina da wata, dole ne ya zamanto adilai ne gaba ɗayansu. Adilai su ne masu adalci. Nan ma babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan haka. Fa innal adalata tushtaratu fi sa'ir shahadati. Duk wata matsala ta shaida a kotu, in dai a shari'ar musulunci ne, dole ne a samu adalci. Don haka idan aka ce adalci, idan mutum fasiki ne, ba za a karɓi shaidarsa ba, saboda fasiki ba shi da adalci. Wala masturul hali alladhi la tu'lam adalatuhu li jawazi an yakuna fasika. Ba a sanya bako a cikin masu ba da shaidar. Idan bako ne, kaga ba a da shaida kansa, bare a ce ko mutumin kirki ne ko na banza, dama ba dan garin ba ne. Saboda haka waɗanda za su ba da shaidar zinan dole su zama sanannu kuma kamilai, ba fasikai ba. Na biyar, dole su zama musulmai gaba ɗayansu, saboda a ka'idar musulunci ba a karɓar shaidan kafiri, sawa'un kanat shahada ala muslimin aw zimmiyin. Ko da ƙara ce tsakanin musulmi da kafiri, kafiri baya zama shaida, dole ne musulmi ya zama shi ke shaida. Li'anna halal zimmatu kuffaru la tatahaqqaqu al-adala, la tatahaqqaqu al-adalatu fihim, wa la tuqbalu riwayatuhum wa la akhbaruhum ad-diniyya. Abin da yasa aka ce ba za a karɓi shaidar kafiri ba, saboda hukunta zina shari'a ce ta musulunci, shari'ar Allah ne. Idan ko shari'ar Allah ne, shi kafiri ai bai yarda da Allah ba, to ya za a iya ba da shaida akan hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala? Kaga zai iya ƙarya saboda ma yayi batanci ga shari'ar musulunci. Don haka yasa ba za a karɓa ba. Na shida, wato dukkan su su siffanta wannan zinan, kada a samu ɗaya ya ba da shaidar da ta saba ma saura. Kuma shaidar da za su bayar, sun ga mutumin nan al'aurarsa na cikin al'aurar wannan mata fil mukhala, wanda ake ba da misali kamar guga ne a jefa ta a rijiya. Dole sai kowa ya ba da wannan shaida, wanda wannan ita ce fatawar da Muawiya bin Abi Sufyan yake bayarwa zamanin yana shugabanci ga al-Imam Zuhri, al-Imam Shafi'i, Abu Saurin, Ibn al-Munzir. Kuma a lokacin da Ma'izu bin Malik ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Annabi yayi zina, aqarra inda an-nabiyyi bizina. Manzon Allah ya masa tambaya, ya ce masa ko dai ka ganta ne ko kallo kai ko a'a magana, har dai da kansa ya ce yayi zina da ita. Yace aniktaha, shin kayi zina da ita? Fa qala na'am, ya ce ƙwarai.
Manzo Allah bai tsaya haka ba, sai da annabi ya ce hatta gaba zalika minka fi zalika minha, wannan abin naka sai da ya buya a wancan nata. Kaga manzo Allah ya faɗa saboda kotu babu kunya, dan a tabbatar da gaskiya kar a yi hukunci akan zato. Don haka yasa sai da manzo Allah ya faɗi wannan kalma, saboda yana so ya ji tunda ikirari yake ma kansa yayi zina, karfa a yi mar hukuncin kisa alhali kuma akwai kuskure. Sai manzo Allah ya sake cewa kama ya gibul mirwadu fil mukhula, kamar yanda wato dan tandu yake shiga, ya ce war risha'u fil bi'r, yanda wato guga ke fadawa rijiya. Shin haka? Yace na'am, ƙwarai kuwa. To kaga kenan malamai suka ce dole shaidar zina sai ta tabbatar da yaƙini, ba magana shakka ba. Iza itubira tasrihu fil iqrar, malamai suka ce wannan fa mutum ne ya zo gaban annabi yayi ikirarin yayi zina, amma annabi yake masa irin waɗannan tambayoyi na tantancewa. Bare kuma mutumin da zai ba da shaida da kansa ya ga ana zina, ai kaga ya fi cancanta yayi bayani sosai. To wannan shine hikimar da ta sa malamai suka yi wannan. Akwai hadisin al-Imam Abu Dawud wanda Jabir ya rawaito, a lokacin da Yahudawa suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'at al-yahud bi rajulin minhum wa mar'atin zanaya, akan cewar sun kama wani namiji, wani mutum da wata mata suna zina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ituni bi a'lami rajulain minkum, ina so ku je ku kawo min malaman da suka fi ilimi daga cikin ku, waɗanda suka fi sanin wato littafin at-Taura. Fa atahu bi ibnai Suriya, suka zo da wasu mutane guda biyu da ake kiransu ibnai Suriya. Fa nashadahuma, kafin su ba da shaida sai da annabi ya hada su da Allah. Yace kaifa tajidani amri hazaini fi tawrati, yaya kuka samu al'amarin waɗannan mutane biyu, ita wannan mata da wannan miji da suka yi zina, me kuka samu a cikin attaura an rubuta game da hukuncinsu? Bayan annabi ya haɗa su da Allah sun yi alkawari za su faɗi gaskiya. Sai waɗannan malamai suka ce najiduhu fi taurati, abin da muka samu an rubuta a cikin attaura, idza shahida arba'atun annahum ra'aw zakarahu fi farjiha. Abinda muka ga an rubuta a cikin attaura, idan mutane huɗu suka ba da shaidar sun ga al'auran wannan a cikin al'aurarta, mislal mil fil mukhula, wato yadda dai ka san dan tandu yake kaman kwalli, dan kwalli, wa kamar a jefa guga a rijiya, rujima, to hukuncin jifa ne za a musu. Kaga wannan hukuncin yana ma at-taura, ashe ba ma alqur'ani ne ya zo da shi kawai ba. Sai manzon Allah ya ce fa ma yamna'ukum an tarjumuhuma, to tun daga wannan aya a littafin ku me ya hana ku jefe su tuntuni? Kala sai malaman suka ce zahaba sultanuna, ikon mu ya tafi, yanzu malamai ba su da iko cikin jama'ar mu. Wa karihna alqatla, kuma mu kanmu ba mu son ma kisa din, muna kyamarsa. Fada rasulullahi bi shuhudi, sai manzo Allah ya ce to a nemo shaidu huɗu. Faja'a arba'atun, sai ga mutane huɗu sun zo, fa shahidu annahum ra'aw zakarahu fi farjiha. Mutane hudun nan suka ba da shaidar sun ga al'auran wannan bayahude cikin al'auran ita bayahudiyar, kamar dai yadda hukunci ya tabbatar. Fa amara nabiyyu bi rajmi ma, sai manzo Allah ya ce to a jefe su. Hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 4452. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shari'ar da ya tabbatar mana shari'a ce mai cikakken adalci. Ana so a kawar da zato kafin a tabbatar da hukunci akan wani, don kar a yi hukuncin kisa a zo ana da na sani. Wali annahum idza lam yasifu zina ihtumila an yakuna al-mashhud bihi la yujibu al-hadda fa atbira kashfuhu. Idan har waɗanda za su ba da shaidar ba za su siffanta sun ga ana zinan ba, to kaga kenan babu tabbas akan shaidar su. Don haka yasa malamai suke cewa haramun ne ka leƙa al'auran musulmi sai a lokaci ɗaya. Musulmi ya kalli al'auran wani haramun ne, amma da zaran wani ya kira ka, wani zo ina neman ka ba ka zama shaida ta akan zina, idan aka kira ka dai Allah ya ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, ko da an kira ka wani shaida a musulunci karkaki. To idan ko ka zo fa, ai zaka kalli tsiraici ne, zaka kalli abin da bai dace ba wanda Allah ya haramta. Sai malamai suka ce a wannan gurin kallon kuma shine ma sunnar Manzon Allah, saboda kallon shi zai tabbatar da gaskiyarka, zaka ba da hujjar cewa wani ka ganshe yana lalata da wata. Saboda ka wannan kallo a lokacin ba laifi ba ne, wato ya samu izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya sa manzon Allah yake faɗi cikin waɗannan hadisai wanda babu tantama akan ingancin su.
Sharadi na ƙarshe game da shaidar zina shine waɗannan shaidun su zo a lokaci ɗaya, kada wannan ya zo sannan daga baya wani ya zo. La, a lokaci guda za su zo. Wa in ja'a arba'atu mutafarriqin, idan misali alkali ya zauna, da aka zauna a kotu sai mutum biyu suka zo yau, sai ce to sai gobe, da aka zo gobe sai biyu suka zo. Da idan aka ce an kawo wannan ƙara ga shaidu biyu sun zo, to abin da hukunci ya tabbatar, lam yaqum qabla shahadatihim, kada alkali ya tashi daga wannan kotun sai sauran biyun sun kawo shaida. Waɗannan biyun da suka zo kuma ba za a bari su tashi ba. Wa in ja'a ba'dhum ba'da an qama al-hakim, amma idan alkali ya riga ya rufe kotu sai ga sauran biyun sun zo da ƙara, kanu qazafa, hukuncin bulala 80 ne akan kowanne, saboda kazafi ne. Wa alaihimul haddu, kaga dole haddi ya hau kansu. Wannan shine abin da al-Imam Malik yake faɗa, al-Imam Abu Hanifa da wasu malaman sunna.